'Yan musulmi, abu na ƙarshe za mu yi tambihi a kai, duk muna jin a kafofin watsa labarai matsalar da aka samu a Nijar, kuma irin matakin da ECOWAS sun ɗauka ko suke so su ɗauka, abin ya jawo maganganu da yawa. Mutane sun fara shiga cikin fargaba, saboda in har sun aiwatar da abin da suke tunani, to za a samu matsala. Nan da za a yi suke yi cewa za a kai farmaki ƙarfi da yaji a kori sojoji a dawo da wancan shugaba da aka tumbuke shi. Lalle wannan abin dubawa ne, dole a yi nazari akan wannan. Domin in ka duba ƙasashen duniya a yau, ƙasashe da yawa sun shiga yaƙi da sunan cewa wata ɗaya biyu za a yi, yanzu an kai shekara 7, 8 ba alaman karewa. Yaƙi za ka san ranar da za ka fara shi, amma ba za ka san ranar da zai kare ba. Saboda haka a yi tunani sosai akan wannan. Me yasa juyin mulki na Nijar za a shiga da ƙarfi a kori sojoji? An yi a Mali ba a yi ba. Mali an yi juyin mulki, aka yi shiru aka ƙyale. A Burkina Faso an yi. Kuma wannan yaƙi da aka shiga, Najeriya ce za ta jagoranci wannan yaƙi. Ƙarshe ma ka ce dai faɗa tsakanin Nijar da Najeriya a taƙaice haka zai kasance. Matsalolinmu a Najeriya, ga raunin tattalin arzikin ƙasa a yau, ga rashin zama lafiya muna fama da su, sannan kuma mu je mu jawo wa kanmu wani aiki. Mu jin 'yan Najeriya muna da gudun hijira a Nijar, aka yi yaƙi can abu ya lalace, 'yan gudun hijira na can ina za su? Musamman arewacin Najeriya, mu ne muke makotaka da Nijar dinan, nan za su yi. Mutanenmu sun je can za samu sauƙi, can nan an je an hargitsa. Kuma galibi duk abin da yake ƙasashen yammaci suke goyon bayansa, dole a yi hattara da shi. Suna ta kiraye-kiraye a shigo a shigo, su suna zaune can gefe, kun fara fada su sayar muku makamai, ku je ku ta kashe junanku. Wannan shine abin da ke faruwa yanzu a Sudan, a Yaman, a Syria, a Iraki, a Afghanistan. Yanzu kuma nan ƙasashenmu na Afirka, yammacin Afirka, to zaman da muke nan ba sa su. Mu kuma ake so a jawo mu a jefa mu cikin wannan yanayi. Saboda haka mu ci addu'a, duk abin da yake zai kai ga zubar da jinin musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kare. To shi yasa a siyasar shari'a, Islamic politics, malaman shari'a suka ce idan mutum ya zo ya juyin mulki, ya ƙwace mulki, ya zauna, a ƙyale shi. In ce za a ƙwace, za a zubar da jini ne. Jinin musulmi muhimmanci ya fi mulki. Haka musulunci ya ce. Saboda haka muna kira ga shugabanninmu su yi nazari akan wannan. Domin wannan ta yi wani ya ce, ni alakar malamai da wannan. Wannan zama lafiya ne na ga mutane gaba ɗaya idan suka jawo yaƙin ba kansu zai tsaya ba, sai ya shafi kowa. Saboda haka kowa ya ba da gudunmawarsa, ka ba da shawara, ka yi addu'a, da aka ce wannan matsala ba ta faru ba. To muna roƙon Allah subhanahu wataala su shugabannin namu Allah ya datar da su zuwa ga ɗaukan matakin da yake shine mafi alkhairi, mataki wanda ba zai kai ga zubar da jinin musulmi ba. Allah subhanahu wataala ya ba mu zama lafiya ƙasashen mu na musulmi gaba ɗaya. Fitintunu da ake fama da su, Allah ya mana maganin su, ya kawo mana sauƙi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika nastaghith. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد.